Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. Shugaba Buhari ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa ba batun ɗage zaɓe. 'Yan sanda sun kama fasto kan garkuwa da kanshi domin karɓar kuɗin fansa a wajen mabiyansa. Gwamnatin tarayya za ta samar da jami'an tsaro domin kare tashoshin jiragen sama a Najeriya, wato jiragen ƙasa a Najeriya. A labarin ƙetare kuwa, DR Congo ta soki Rwanda kan yi wa 'yan ƙasar ta katanga. Sai kuma a fagen wasanni, inda Real Madrid ta kai wasan ƙarshe a gasar Super Cup. To, kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. A ranar Laraba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa babu maganar dakatar da zaɓen bana. Shugaba Buhari ya ba da wannan tabbaci ne yayin da ya karɓi bakuncin wasu fastoci a ƙarƙashin ƙungiyarsu ta CBCN a turance a taƙaice a birnin Abuja. Da yake bayani a fadar Aso Villa, shugaba Buhari ya faɗawa fastocin cewa za a shirya zaɓe a lokacin da aka tsara. Wani wanda yake cikin tawagar da ta halarci zaman ya faɗa wa 'yan jarida cewa shugaban ƙasan ya nuna babu wanda ya isa ya canza ranar da za a yi zaɓe. Sannan ya yi kira ga 'yan ƙasa da su goyi bayan INEC wajen ganin ta shirya zaɓe mai nagarta, inganci da adalci. Wannan ne dai karan farko da aka ji magana kai tsaye daga bakin shugaba Buhari tun bayan da aka fara yawo da jita-jitar cewa za a ɗage zaɓen bana. Shugaban CBCN, wato Reverend Louis Nwejuri Ugoji, da ya jagoranci tawagar, ya yabi shugaba Buhari akan irin gyare-gyaren da ya kawo a harkar zaɓe. Ya kuma roƙi shugaba Muhammadu Buhari da ya dage wajen ganin INEC ta sauke nauyin da ke kanta na shirya zaɓe na gaskiya da adalci a bana. A jawabin nashi, an ji shugaba Buhari yana bayanin yadda aka fito da ƙungiyar Boko Haram da nufin a wargaza Najeriya. A ranar Laraba 11 ga watan Janairun shekarar nan ta 2023, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC a turance a taƙaice, Farfesa Mahmud Yakubu, ya shiga wata ganawa da shugabannin jam'iyyun siyasa 18 a hedkwatar hukumar da ke birnin Abuja. Ganawar ta farko a wannan shekara dai an yi ta ne ko kuma an tsara ta ne domin mika adadin waɗanda za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen da ke tafe, kamar yadda sabon kundin zaɓe na shekarar 2022 ya tanada. Cikin waɗanda suka halarci taron akwai shugabannin jam'iyyun APC, PDP, Labour Party da NNPP da dai sauransu. A yayin ganawar, Mahmud Yakubu ya shaida wa jam'iyyun cewa aƙalla mutum miliyan 99,400 da wato 69,8 ne suka yi rijistar zaɓe a Najeriya. A cewarsa, jihar Legas kaɗai tana da adadin masu kaɗa ƙuri'a miliyan 7,60,195, sai jihar Kano mai mutane miliyan 5,921,370 da kuma Kaduna mai jama'a miliyan 4,335,208. Batun na wato batun jinsi kuwa, a batun jinsin waɗanda za su kaɗa ƙuri'a kuwa, shugaban INEC ɗin ya ce akwai maza miliyan 49,54,162 na adadin masu kaɗa ƙuri'un, sai kuma mata miliyan 43,414,846. A ɓangaren shekaru kuwa, akwai matasa masu shekaru 18 zuwa 34 Da suka kai aƙalla miliyan 37,60,399, wato kaso 39 kenan da ɗigo kaso 39.66 kenan na jimillar masu kaɗa ƙuri'a. A ɓangaren sana'a kuma, ɗalibai da suka yi rijistar zaɓen sun kai miliyan 26,27,481 na adadin waɗanda za su kaɗa ƙuri'a a Najeriya. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta kama wani fasto bisa zargin yin garkuwa da kanshi domin karɓar kuɗin fansa a wajen mabiyansa. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ta fitar ta ce, faston mai suna Albarka Bitrus ya haɗa baki ne da wasu domin ɓoye kansa domin ya karɓi kuɗin fansa a wajen mabiyansa. Sanarwar ta ce an kama faston tare da waɗanda ya haɗa baki da su wajen aikata wannan laifi bayan da suka samu bayanan sirri da ke cewa tuni mabiya cocin suka biya naira 600,000 a matsayin kuɗin fansar. Sanarwar 'yan sandan ta ƙara da cewa bayan samun labarin garkuwa da faston da biyan naira 400,000 da kuma 200,000 daban-daban a matsayin kuɗin fansa domin sakinsa, sai wato almajiran ko kuma wato jami'an hukumar suka. Sanarwar ta ci gaba da cewa bayan samun bayanin sirri sai baturen 'yan sanda na Nasarawa Gong ya gayyaci faston, nan take aka fara gudanar da bincike, inda kuma faston ya tabbatar da cewa ya haɗa baki da wasu ne domin ya karɓi kuɗi a wajen mabiyansa. To a fannin kiwon lafiya kuwa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu kan wato ƙudurin lafiyar ƙwaƙwalwa da aka gabatar tun shekarar 2021 bayan da ta wato kasa tsallake muhawara tun a shekarar 2003 zuwa 2013. Majalisun tarayya dai sun yi muhawara kan ƙudurin ne a shekarar 2021, inda shugaban kwamitin harkokin lafiya na Majalisar Dattawa Ibrahim Olerugbe ya tabbatar da amincewa da ƙudurin da shugaba Buhari ya yi a shafinsa na Twitter. Ƙudurin dai zai kare hakkin masu larurar ƙwaƙwalwa, wato ƙwaƙwalwa, kamar na hana cin zarafinsu da bayar da gidaje da samar da aikin yi da kuma kulawa da lafiyarsu da sauran abubuwa. Har ila yau ƙudurin zai tabbatar da ganin cewa masu larurar wato larurar ƙwaƙwalwa masu larurar ƙwaƙwalwa. Har ila yau dokar za ta tabbatar da cewa masu larurar ƙwaƙwalwa na da damar yin jinya da za a yi musu, sannan babu tilastawa ko kuma tursasawa. Wasu abubuwan da suke ƙunshe a cikin dokar sun haɗa da samar da asusun lafiya na masu wato wannan larura ta ƙwaƙwalwa, sannan kuma da ƙirƙiro da sashin lafiyarsu a ma'aikatan lafiya ta ƙasa da kuma ƙirƙiro da kwamitin sa ido akan masu wannan matsala da sauransu. To idan muka sake koma game da batun tsaro, gwamnatin tarayya ta ce za ta samar da jami'an tsaro na musamman da za su riƙa kula da sufurin jiragen ƙasa a wani ɓangare na matakan magance hare-hare da ake kaiwa a jiragen da fasinjoji a ƙasar nan. Ƙaramin ministan sufuri Ademola Adegoroye shi ne ya bayyana haka a lokacin da ya kai ziyara tashar jirgin ƙasa ta Tom Ikimi a ƙaramar hukumar Igueben da ke jihar Edo, wadda 'yan bindiga suka kai wa hari a ƙarshen makon da ya gabata tare da yin garkuwa da fasinjoji. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar wato sufurin ya fitar, ya ce gwamnatin tarayya za ta ɗauki matakan da suka dace domin magance matsalar hare-hare a kan fasinjoji wato da kuma tashoshin jiragen ƙasa domin tabbatar da kariya ga fasinjojin da wato kiyaye da kuma kayayyakin aiki. Daga cikin wato matakan da ya ce hukumar za ta ɗauka har da haɗa kai tsakanin hukumar da al'umma mazauna yankunan da tashoshin jiragen ƙasa suke domin samar da tsaro ga tashoshin jiragen. Haka kuma ministan ya yi watsi daga fargabar da ake yi ta cewa Gwamnati za ta rufe zirga-zirgar jiragen ƙasa a faɗin ƙasar nan, yana mai cewa gwamnatin tarayya da hukumar sufurin jiragen ƙasa ba su da wannan niyya sama kuma da wato sannan za a ci gaba da sufurin. To idan muka tsallaka labarin ƙetare kuwa, Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta soki matakin Rwanda na cewa ba za ta sake karɓar mutanen da ke tserewa rikicin gabashin ƙasar suna shiga Rwandar ba. Wani kakakin gwamnatin Congo ya ce wato waɗannan kalamai na shugaban Rwanda ko kuma waɗannan kalamai da shugaban Rwanda ya yi sun tabbatar da cewa 'yancin ɗan adam ba shi da wata kima a wurinsa. Kakakin ya zargi gwamnatin Rwanda da neman ɓata sunan ƙasashen duniya ta hanyar amfani da batun wato batun 'yan gudun hijira domin dalilai na siyasa. Sama da 'yan Congo 70,000 ne dai suka tsallaka Rwanda inda suke tserewa rikici tsakanin gwamnati da 'yan tawayen ƙungiyar M23, waɗanda hukumomi da ƙasashen duniya ke cewa Rwandar ce ke mara musu baya, zargin da ita kuma Kigali ta musanta. To a labarin wasanni kuwa, Real Madrid ta doke Valencia a bugun fenariti a wasan kusa da na ƙarshe na cin kofin wato zakaran zakaru na Spaniya, wato Spanish Cup a turance. A karawar da aka yi a filin wasa na Sarki Fahad da ke babban birnin ƙasar Saudiya wato Riyadh. Karim Benzema ne dai ya fara wato ɗaga raga da bugun fenariti a lokacin wasan, inda zakarin na Turai da kuma La Liga suka kasance a gaba. Sai dai kuma wato Samuel Lino ya farke ƙwallon jim kaɗan da komawa fili daga hutun rabin lokaci. Wasan ya kasa wato inda wasan ya kasance 1-1. Hakan ne ya sa aka tafi bugun fenariti a ƙarshen wasan, inda Madrid ta yi nasara da ci 4-3, inda ta ci dukkanin bugunta, yayin da Ire Comet ya ɓarar da tashi, kuma mai tsaron raga wato Thibaut Courtois ya tare ta Jose Gaya. Ta wannan rahoto na wasanni shine kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da sauransu duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran gare ku da kuma ɗalibai masu neman sanin makamar aiki da muke tare da su a ɗakin watsa labaran, ni Suleiman Hassan na tace na karanto nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.